Ina son wannan aure da aka min da kai. Yau zan aiwatar da kisa a kanka domin koyawa iyaye da suke aurar da yaransu auren dole da kuma samari da suke auren matan da ba sa son su. Yau zan kawo ƙarshen ka. Wannan ina so ya zama darasi ga dukkan maza da suke auren mata da ba sa son su.
Me haka kuma? Me ke ƙoƙarin yi?
Ina yanka maka kokumba ne.
Kin ga? Iyayenmu sun haɗa aurenmu ne. Saboda mu samu zuri'a ta gari, mu tarbiyyantar da su, mu zauna tare, mu inganta rayuwarmu. Don haka suka haɗa wannan auren. Ba don ki ɗauki wuƙa ki rinƙa yanka mutane ba. Ba na son ganin wuƙan nan a hannunki. Ba na son ganin wuƙan nan a hannunki.
Me ya faru ne, dakta?
Ɗauki wani abu. Ɗauke shi. Ba na so. Ba na so.
Ni fa tun da abbanmu ya mana nasiha, wallahi na ji ina son ka sosai. Ya wuce.
A'a, Shafa. Ɗauke shi wannan abu. Ba na son ganin wuƙan nan a hannunki. Je ki ajiye shi. Je ki ajiye shi. Ba son ganin wuƙan nan a hannunki. Shafa. Ba na so. Sai ki ɗauka ki fita. Ba na so. Ba na so.
Dakta Hamza, mutane ba su daina tantance juna ba.
Sweetheart? Sweet.
Ashe dai ashe jaura
Na san kalan abincin. Na san kalan abincin da zan kawo miki. Na san shi. Ba sai ki faɗa ba ma. Na san shi. Yanzu zan kawo miki. Take away.
Yunwa ne haka da kake ji? Ga abincin fa na kawo ka ci.
Abinci?
Abinci.
Bari kawo mana take away ɗin. Kina amarya? A ce ki da kawo ki fara abinci? A'a. Take away yanzu wannan a ba Bala mai gadi. A ba Bala mai gadi. Bai kamata a ce kina amarya kin fara girki ba. Wannan a ba Bala mai gadi. Ina mafarki yanzu kin ci abincin farko na mutuwa ta ne.
Me ka ce?
Na ce mu ji mu sauri mu je restaurant ɗin sai.
Kyan halilin zami wanda ya ja zai bi shi. Zuciya burgami in ta aje ta yi nishi. Hannuwa kai nuni da fuffuke kan tashi.
An zo kenan.
An zo, Anti Shafa.
Ina yini? Kalau, ya gida, ya su Umma?
Lafiyan su ƙalau.
To ya aka yi, ya labari?
Lafiya ƙalau, na same ki lafiya?
Kalau, na yi kewan gida sosai.
Gida ma yana kewanki, ni ma ina kewanki. Shi yasa ma na sato hanya na zo in ganki. Na san ki da saurin fushi. Haƙuri zaki, kin ji daɗi nasihan da ya miki. Na san dai auren nan ba kya so aka miki. Amma haƙuri zaki ki lallaɓi mijinki, aljannar ki tana ƙasan ƙafarsa. Ki haƙuri.
Haka ne Salma. Amma kin ga yadda yake mun tsawa, faɗa irin a birkice haka, zan kashe shi da sauransu. Ɗazu fa kokumba na kawo ina yanka mishi. Kawai ya mun faɗa in fita da shi, ai zan kashe shi. Ya tattara wuƙaƙen gidan nan gaba ɗaya waje da su.
Anya ba barazana kike masa da rayuwa ba?
Barazana kuma, Salma?
To ga maganin nan. Cokali ɗaya da safe. Za ki dinga amfani da shi cokali ɗaya da safe.
Salma?
Na'am.
Yanzu har da ke dama ake ƙoƙarin kashe ni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A kashe ka kuma, dakto?
Gashi?
Maganinta ne fa da take sha a gida. Shine na ɗauko na kawo mata.
To, na san dai na san maganin nan, na san kwalban maganin nan, amma ba lallai a ce ruwan maganin ne a ciki ba. Ba lallai a ce ruwan maganin kai, to ni ba likita ba ne? Idan abu yana damunta ba za a iya gaya min in kawo mata maganin da yake damunta ba? Ko kuma ita ta min bayani? Eh? La ilaha illallah.
Dakta, ni fa matarka ce. Amma kake ta min wasu zargi haka, zan kashe ka, zan kaza, in zan kashe ka da ban daɗe da kashe ka ba.
Ya.
A'a, ba dai haka fito.
Bala, wallahi. Na fito zan fita. Na shirya ina sauri ne. Saboda ina da patient a asibiti. So shi ne nake saurin da su.
Da Allah ka min wata alfarma ɗaya.
To,
Ina son ka kai ni gidan wasu ƙawata Jamila Musa.
ke ko? Na gaya miki sauri nake.
Ina son ka kai ni tunda ta yi aure, wallahi ina ta waƙan zan je, ban samu na je ba.
Ke matsalar yanzu in na ce ki shirya mu tafi ma sai ki wurin awa ɗaya.
Gashi na samu na yi aikin gida da wuri don mu fita tare.
Shi kenan. Ki sauri ina jiran ki da Allah.
Na daɗe ko?
Haba baby na. Yau abun nan ga sun har mun kusa makara.
To afwan, yi haƙuri.
Kallon motar nan. Yau ko taɓa ta ma bai ba.
Bala kenan.
Kalli ƙura. Bala! Bala! Wannan mai gadi ina ne?
Ko me yake oho?
Bala!
Na Alhaji! Ya Hujjaj! Alhaji!
Na'am. Ina ka shiga ne haka?
Alhajin Allah, wato na ɗan zagaya bayan gida ne bawali. A yi haƙuri.
Okay, ah.
Hajjaji Makatu.
To, Bala, abin da nake so da kai, idan na dawo, ka same ni zan baka albashinka.
Alhaji. Allah taimake ka, Allah ƙara ma nasara. Ai watan bai ƙare ba. Sora kwana 12 fa Alhaji, ko kai makuwa ne.
Allah sarki. Bala kenan. To ai, hakan kyautatawa ce. Kana da iyali. Eh, kai ma abin nan ɗinka ka to ya
Allah ya saka da alkhairi. Hajiya, ki miƙa min godiya gurin Alhaji. Na gode Hajiya, Allah ya saka da alkhairi.
Sorry, Bala, na maka alƙawarin wasu 'yan suturu kaya na sawa. To amma sai nake ka kaman Bala ba za su maka cib da cib ba.
Ai ni da an ban Alhaji sai in kai wa tela ya rage min. Wallahi tallahi.
Kamar na fi ka auki. Eh, to sai nake ga cewa me zai hana kawai zan baka wasu 'yan kuɗi sai ka je ka nemi yadi duka ko da kala uku ne.
Allah ya saka da alkhairi Alhaji. Godiya nake Alhaji. Eh, sai ɗinka kala 5 ɗin. Eh, Hajiya, da Allah ki miƙa min godiya gurin Alhaji.
To Bala, zan miƙa maka godiya wurin shi. Ai duk abin da aka maka ba a faɗi ba.
Allah ya ƙara miki lafiya Hajjaji.
Bala ke da. Je buɗe maka ba.
Hajjaji Makatu. To.
Buɗe maka ba. Bismillah.
Salma, ina za a je ne haka?
Umma kenan, ba jiya na faɗa miki idan Allah ya kai mu ina so in je ni gidan Anti Shafa ba?
Ke ba kya gajiya da sintiri ne? Ki ɗan hutawa mana. To, shagwababbiya.
Ina so in je gidan Anti Shafa mu yi hira da ita ba?
To, ai na san ki sarkin yawo.
Umma fa ba daɗewa zan yi ba. Ina zuwa zan dawo. In ban je gidan Anti Shafa ba gidan wa zan je? Gidan 'yar uwata. Hasali ma idan na je sai ta fi kowa farin ciki.
Salma kenan. Amma dan Allah kar ki kai dare. Kin san halin mahaifinki idan ya zo bai tarar da ke a gida ba.
To Umma, insha Allahu ba zan kai ba, ina zuwa muna ɗan hira kafin la'asar na dawo.
A da lafiya. Shagwababbiyar mama. A'a.
Sai na dawo.
To a da lafiya.
Bye bye Umma.
Ki gaishe ta. Ke dai na gaya miki. Gidan antidi, gidan antidi. Kai.
Ikon Allah. Allah da iko. Kai, wato wannan alhajin. Na yi sa'ar Alhaji ɗan arziki. Da gidan nan na ƙaunata wallahi. Yanda ya gwangwaje ni imin wa'annan kyauta ta hidindimu. Saboda haka ni ma wallahi wannan na kaza ne. Wannan kuma na lemo ne mai sanyi na jarka. Yanzu abin da ya fi dacewa da ni shine in je in nemi lemo mai mugun sanyi, in nemo biredi na ƙatoto. Yau zan gwangwaje daɗi he ne rayuwar turawa wallahi. Sai na ba kuma biya ta gun Audu mai tsire, na nemi tsinke takwas, sannan in nemi awara a wadace, nemi guri. Ai yau daɗi sai na gwangwaje wallahi. Allah na gwangwaje. Allahu akbar. Alhajin gidan nan da hajiya, Allah ya musu albarka. Suna ƙauna ta wallahi.
Gidan nan, gidan kaukin nan na daɗe ban zo ba.
Sosai ma.
Wallahi. To tun ina ga tun last time, when last da kawo ki ne?
Gaskiya ka kwana biyu.
Shi yasa ba zan iya gane wurin ba yanzu. Kuma ba inda ce ne kaɗai ne ba, ai ba zan gane ba.
Yau dai za ta yi farin ciki zan zo gidanta.
Kin ga a nan zan sauke. Dun na miki mai wahala. Daga nan ƙarashin kaɗan ne mai NAPEP sai ƙarasa miki.
To dakta, sai kuɗin ɗan sahu da zaka bani in ƙarisa.
Na ba matsala, ba komai. So nan yanzu na ga wani mai NAPEP can ma a sai na ga ya sauke wasu yanzu.
To, ai wannan sun yi yawa. Abinda bai wuce 150 za su ƙarasa da ni ba.
To baby, wanda abinki ke da zaki shiga wurin ƙawarki. Ai ko ɗan lemo da ai wage ɗan shiga da shi ɗan abun nan.
Wallahi kuma za ta ji daɗi sosai.
To kin gani kuma ki ce na gaishe ta da yawa da yawa.
Za ta ji, na gode, Allah ya saka.
Yawa sosai sosai yawa, thank you.
Allah ya dawo min da kai lafiya.
Amin, na gode.
Kuma ina za ki na ga kin fito?
Zan je gidan Anti Shafa ne. Na ga kwana 2 ban je ba, ba mu samu muka.
Ki tabbatar kin dawo gidan nan akan lokaci.
To baba, insha Allahu zan kiyaye. Zan dawo da wuri.
To madalla, a da lafiya.
Me keke za ka kai ni sabon titi?
Daidai ina?
Daidai 'yan kankara.
To, hau mu je.
Salamu alaikum. Anti Shafa? Anti Shafa? Kai, na san Anti Shafa da mugun bacci. Anti Shafa? Ya dai na ga gidan nan a buɗe wayan kuma ina ta sallama babu kowa? Anti Shafa? To ina ta shiga ta bar gida a buɗe abinka da ɗan uwa ka dawo ka ta kiranta bata amsa ba. Anti Shafa? Ga layin nan. Ga layin nan.
Ka aikin sauri bai ba. Na fita na bar gidan a buɗe. Allah sa ba wani abu ma bai. Tun da na gwangwaje kaina da abin arziki ai shike. Allahu akbar. Kai, ka duba Alaji yadda ya mun abin arziki ɗan nan. Ai ni dai sa'ar mai gida a gidan nan. Wallahi na yi sa'ar mai gida. Haɓa. Tun da ya sa na more arziki dole ni ma mai abin da yake so wallahi. Allah gwada da alaji.
Dakta Hamza, mutane ba su daina tantance juna ba. Ashe dai ashe jaura ba ta bar busa sanyi ba. Kyan halilin zami wanda ya ja zai bi shi, zuciya burgami in ta aje ta yi ni.
Kuddahul mulkul kuhudada kidada hunhundun duhudu dundurin kududuhu kudurul kuduhu. Ha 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 ha.
Cap. Me keke?
Hajiya.
Wallahi na yi mantuwa. Za ka maida ni gida ne. Domin na manta waya na, kuma inda zan shiga dole sai da waya.
To ba matsala.
Sai in biya ka kuɗin drop.
To ba damu.
Yawwa, mu je.
To shikenan.
Kada fa na ɓata wa kaina lokaci zaman jiran Anti Shafa. Don hirar da nake so mu yi da ita fa mai yawa ce. Gaskiya na san Anti Shafa da dogon bacci. Bari in shiga in taso ta.
Dan da Alhaji ya gwangwaje ni da abin arziki, ni ma dole in sha na. Ina ni ina koma ƙauye. Ni ba ƙauye wallahi. Wallahi dole in gwangwaje da abin arziki. Eh.
Mun baka aiki ka ƙi ka yi. Kai mana alƙawari a cikin 'yan uwanka za ka ba mu jinin mutum ɗaya. Ko mu mu ɗauka. Ƙuddari ya ji hauyinka, ya baka kuɗi, ya yi ma abin da kake buƙata, ka samu duniya ka manta ne.
A gafarce ni, na yi kuskure. Ina so a mun afuwa. Ni da kan kaina na san ban kyauta wa Ƙuddaru ba. Zan gyara kuskure na, kuma a shirye nake da in kawo duk abin da ake buƙata. Domin Ƙuddari ya taimaki rayuwata, ya taimaki shiri na, ya bani gudunmawa a rayuwa.
Assalamu alaikum.
Wace wannan?
Me kaki?
Datta, me hakan?